الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات. أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا. إن الله على كل شيء قدير.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 29 ga watan 8, watan Sha'aban, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1445. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratul Baqara, aya kuwa ta 146. Babu wata matashiya ko ci gaba ne kawai. Alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu. Mutanen nan da muka ba su littafi, in ji Allah, da ji Yahudawa ne da Kiristoci, ya'rifunahu, suna sanin annabi, cikakken sani, sun san shi sarai, sun gane shi da kyau, amma fa suka ƙi imani da shi. Wato mutum mutum ne, mutum mutum ga gaskiya, ka san gaskiyar nan daga sama da kai ta zo, ta mahaliccinka ne, amma ƙiri-ƙiri ga ɗan jaka da an turo, tun da ba a turo shi a ƙabilar ku to ba ruwanku da shi. Ba tun da dai ba a ƙabilan mu aka turo shi ba, ba a ɗakin mu aka turo shi ba, wani tsohon ɗaki, mu ba za mu yadda da shi ba kawai. Sai yasa wannan zai sa idan ka duba kai to sai ka yi shuru ga abin da ya shafi ɗan adam, ko kuma a'a ba shuru ba, duk abin da ɗan adam zai maka ba zai dame ka ba, ba ka yi shakka. Yanzu wane ne zai ci min dudduge, to kai waye? Me kuka haɗa da shi da ba zai ci ma dudduge ba? Me kuka haɗa da shi da ba zai sa ba a kashe ka ba?
Tun da ka zo ka damal masa lissafi. Ga ya shirya yadda za a yi, yadda za a yi. Kai da ka zo baka bi hanyarsa ba, zai damalmala ma lissafi. Wanda ya damalmala wa Allah ya ɗauka kai zai damalmala wa Allah lissafi. Shi kenan a turo shi zo yi, ina mu da shi. Mu wancan da aka taɓa aikowa mun yadda da shi. Allah wancan ɗin ma ya yi. Shi za mu ci gaba da bi. No Annabi Musa za mu ci gaba da bi abunmu. Wannan sabo da aka turo je yi aikinsa. Ya je can ya kira Larabawa. Ya je can ya kira anna. Mu dama da addininmu. Kiristoci suka yi tsalle suka juya gefe guda, ba za mu bi shi ba. Tunda muna da namu, mun san gaskiya ne, amma ba za mu bi shi ba. Kun kusan mai aiken nan? Sai mun san shi, Allah la ilaha illahu. Ba ku tunanin yana ganin ku, yana jin ku, yana sane da inda kuke, kuma wannan abu har zuciyarku yana kallo ce, ah to ai wannan ba wani abu ne ba. Mu ma ai ba mana adalci ba. Maimakon ga inda aka saba ana aiko mutumin nan, ga ɗakin da ake aikowa, sai aka ɗauki saƙon aka ba wa ɗan baiwa. Ka samu biya ko dai wasu dalilai irin nasu. To saboda kana idan ka ƙulla da mutum sai dai a ci gaba da tafiya kawai, har sai in ka gani daga wurinsa ya karyo, an daina samun suɓutar baki. Tun da lokaci kana zaune da mutum, abin da ke zuciyarsa sai bullon. Shi ma bai san maganar ta fito ba, bai sani ba cikin maganarsa ta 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 isa ko wacce magana. Har yanzu ashe mutum na har yanzu da saura. Har yanzu da saura rikici ya fa abin da ya sullo daga bakinsa. Akwai sauran magana. Bai karyo ba ko bata karyo ba in mace ne.
Ya san ka sani kuma ya san ka fi shi, to amma shi kuma ba zai
Shi bai ji tsoron durfafan
yawa ba zai ba abin.
cewar saboda ya san kana sama da shi za ka iya hukunta shi, to mai irama shi da wannan? Ai su masu san Allah ya fi su. Ga abun da aka yi a gaban Adamu, su tambayi labarin shaɗan ya aka kwashe da ya saba wa Allah. Ta kai cewa ya san Allah na da iko, ya san Allah na da kaza, amma hukuncin da ne ya yi zalunci. Ana khairun min, ai na fi shi da riganya da tsari da ƙarfi da wadata da menene, kila ma har da kyau har da wane ne gaba da martaba da daraja, na fi shi. Kawai sai a ce zo masa sujada. Ana khairun minhu. Ta zaka da shaidan ya san Allah sarai, hujjojin da suke nema nuna ya san Allah ma har sun yi yawa ta bakin masu abun nan, cewa ya ce fa da aka tabbatar da tsine masa aka yanke hukunci a kansa, maimakon yi nadama sai yi plan mai girma, ina son a jinkirta min zuwa ranar tashin alkiyama, kada bala'in ya shafe ni yanzu. Aka ce e je ka, an jirkinta maka zuwa wani lokaci wanda ni ne masanin lokacin. Bai ko duba komai ba ya miƙe ya fara kirari, ce na rantse da abin da ka halaka ne da shi, na rantse da girman ka da buwayarka da ɗaukakanka, wannan dai sai na halaka shi da shi da zuriyarsa gaba ɗaya. La hata ni kanno. Saboda haka nan ni dai wannan na sha ma alƙawari sai na halaka shi. Sai dai yan wasu ƙananu da ka yan kaɗan da ka keɓe wannan, to baya da zan yi da su. Kai ce ije ka haka aka ga ya san Allah, ya san girman Allah, ya san buwaya Allah, amma ran ta riga ta kangare.
Shi yasa misali ai mutum kada ka yi tunaninsa da wani abu, ko zai karyo, ko zai ji tsoronka, ko zai ga Allah ya tona masa asiri, ko zai a kullum kwanan duniya wanda ka kula da shi kallon inda yake bullo maka yake yi. Ta ina zai bullo ma haka kawai ke kallo a kwana a tashi wani abu ne da Allah ya fitar masa da rabo ko menene, amma bai taɓa nadama akan abin da ya maka, sai dai ya ɓoye ma don ya san baka sani ba. In ko haka na ɗauka duk inda kake cutuwa wani ne wanda ka ɗauka yanzu wani ba zai min kaza ba, ka saki jiki zai yi ma. Kaga irin wannan ba za ka iya bin su da ba, wane ran nan fa kai min kaza ma, gashi yanzu ka sake min kaza ma, har mutane su gano kuna gaba da juna, duk mai jin haushin kai je haɗe da shi. Dole ka ƙyale kawai, ba ma dan Allah ba, dole ka ƙyale. Ka ƙyale don ƙyale shi yana daga cikin makami. Maimakon ka daɓa wa kanka wuƙa, ka zauna ka ce wannan wane ya cuce ni, wallahi ga abin da ya min, wane ya cuce ni, ga abin da ya shirya min, Allah ya fitar da ni, wane ya cuce ni, ga kaza ga kaza. Shikenan, maimakon a lokacin ya zama ka san me yake ko irige, daga nan sai fara tattara maƙiyanka. Dama ta zo. Ka ƙyale shi, kai baka yafe ba, kai kuma baka ƙyale shi ba. Yadda shi ma yake zane duk a tafi a duhu. Tun da yake aka ne, ni dai na san abin da nake iyakaci, kai ka yi alkawali a gaban jama'a, ka yi wa Allah alkawali cewar in Allah da ni ba zan cutar da shi ba. Duk abin da ya taso min abin da ya cutar da shi, na yi alkawali wa Allah ba zan cutar da shi ba. Kuma ina roƙonka Allah ka taya ni kada in cutar da shi. Duk wani abu na shi da ya taso daga gare ka ko ba daga gare ka ba, ni zan abu na ɗansa. Iyakaci za mu ci gaba da ɓangaren faɗa da shi inda yake faɗa da kai. Amma nawa na bashi. Kaga ka yi tawassuli da wannan, da Allah Allah ci gaba da taimakon ka kai. Sai dai aka kawai. Ai tarihi dole ya nuna mana wannan. Tarihin Adamu ga sunansa an ba mu, ga yadda suka yi arangama da wancan halitta, ga inda ake fama da arangama, sai ga ta annabi ta faru. Wannan tamu ce a cikin shugabanmu ne irin yadda aka tuso shi a gaba, musamman Yahudawa da Kiristoci, da irin yadda suke gudanar da tsarin halaka shi, halaka addininsa, binne littafinsa, ƙasƙantar da mabiyansa, sanya su su kasance 'yan ƙauye marasa fahimta, ma sunansu mahaukata, yadda ake cewa annabi mahaukaci, yau kalma da kalma ana kiran mabiyan annabi hauka. Ba ma san mu ai abu hauka ba tsari. Ai kaga babban mahaukaci annabi kenan, shine lazimin. Tunda shi iko mana maganan da na aikata, na karanta maka aya, na karanta maka hadisin manzon Allah, na karanta maka fahimtar Maliku akan wannan aya da fahimtar Maliku a wannan hadisi da sauran masu fahimtar da suka fahimta a wannan aya. Ka tashi ka ce mai mahaukaci ko sai na san da wanda kake, ba da ni kake ba. Iyaka ka sani zan yi yaƙi da kai akan wannan kalma, shi ya abun da zan iya yi. Ni ma zan jefa ka inda zan ce ka saboda wannan kalma, ba dan komai ba ka ce annabi mahaukaci. Ni kuma ni ma zan ci gaba da wannan, ba zan yafe mashi ba, ba zan yafe maka wannan ba. Zan ci gaba da nema duk abin da zan iya yi maka kaikace, ni ma zan maka wannan, ka san da sanin ka. Ba irin wannan ne zan yafe maka ba, ba zan yafe maka ba. Ni ma zan ci gaba da neman duk yadda zan yi in jefa ka halaka, ni ma zan ci gaba da neman jefa ka halaka, a halaka zan jefa ka. Tunda har za ka iya buɗe baki ka ce wa annabi mahaukaci. Maganan da aka yi ta shekaru, na farfaɗo da maganan nan kace min mahaukaci kamar yadda aka faɗa wa wa'incan mahaukata, to ni ma haka. Ni ma taba'un lahum. Idza qila lahum aminu kama amana an-nasu. Qalu anu'minu kama amana sufaha.
Ku zo mu shiga aikin nan, mu yi shiga dangada kamar yadda al'umma suka yi imani suna ce a'a mu ba mahaukata ne ba, mu muna yin addinin mu da tsari. Allah ma bai shiru a wannan magana sai ce ala innahum huwa sufaha. Sai zan yafe ni. Muna nan da kai. Ci gaba zan ci gaba. Faɗa Musa ran da muka je gaban Allah ya raba faɗan. Allazina atainahumul kitaba ya'rifuna. Ai al-ilmul mustamilu mana ilimin da ya tattaro ala na'ati Muhammadin sallallahu ai sifofin Annabi Muhammad. Wa tahawilul qibla da juya wannan alqibla daga inda take ta dawo inda ta dawo. Wa zalamu bi adam ittiba'ihi suka yi zalunci suka cuci kansu ta dalilin rashin bin annabi. Sun san komai al'amarin. Kama ya'rifuna abana'ahum irin sanin da suka yi wa ‘ya'yansu. Kowa ya san ɗan shi. Bi ni'matihi bi na'atihi fi kutubihi. Qala Abdullah ibn Salam radiyallahu anhu واحد من اليهود المؤمنين لقد عرفته حين رأيته. Na gane shi lokacin da na gan shi. Suna haɗa ido da annabi ya dube ya ce shi ne. Kama arifu a ibni kaman yadda na sun ɗana. Wa ma'rifati li Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ashaddu. Sanayyana da annabi Muhammadu ya fi tsanani daga irin yadda na san ɗana. Akwai hashiya. Unzur tafsirul Bagawi juz'i na 1 shafi 180 wa zakarahu Sayuti fi Durr al-Mansur juz'i na 1 shafi 271 wa nasabahu li-Tha'labi min tariq as-Saddi as-Saghir عن الكلب عن ابن عباس وإسناده ساقط لكن ورد من وجوه أخرى واهية يا ذو توصف كوكي سوما دي ما سروني قاله المحقق عبد الرزاق المهدي. Dai maganan wannan isnadi ga yadda yake, amma aya ce ma ya'rifunahu. Wa inna fariqan minhum, lalle wasu daga cikin Yahudawan nan ko ahlul kitabin nan, la yaktumuna al-haqqa, suna ɓoye gaskiya. Wannan haƙa gaskiya gaba duk inda gaskiya take mutanen nan ba sa ƙaunar gaskiya. Ba Yahuda ya baya son gaskiya, Kirista baya son gaskiya. Ko ya yi maka gaskiya zai ma gaskiya ne daidai da yadda zai cuce ka. Ran da ka saki jiki ka gama kaza a yi aiki sai wa'annan, a yi aiki sai wa'annan, daga nan kawai ma aika aika. Na'atahu sallallahu alaihi wasallam wa hum ya'lamun. Suna sani suna ɓoyewa, ma'ana aikin da Yahudu suke, aikin da Kiristoci ke aikatawa ba kuskure ba ne ba. Suna sanin abin da suke aikatawa, kawai abin da suke nema ƙarshen addinin musulunci. Allah ko ba zai bari ba. Amma tun da Allah ba zai bari ba, Allah na taimakon mu, me ya kamata mu yi? Mu tashi mu yi aiki gadan-gadan. Mara mai gida mana aiki, ya kai da da mai gida? Wanda yake bin shaɗan yana aiki dare da rana, yaya kai mai Allah? Duk in an gama zagaye-zagaye da za a yi wurinsa za a koma yi hukunci. Ai ku a je nan wurin. Tunda shi kake wa hidima, shi ka goyi bayansa, shi kake aiki tukuru. A gobe in aka ce kaza da kake ka gano ba Allah ne ya faɗi ba, za ka bar shi, za ka koma wanda Allah ya faɗi. Ai je wajen shi. Wa anna sifata Muhammadi maktubatun fit taurati wal injil. Rubuce take a Taurata, rubuce take a Injil. Malam tun da an riga an saba addini, ai komai ma saba. Sai dai za a iya zama a ƙasa ɗaya, za a iya zama a gari ɗaya. Sai a zauna, in ma a zauna da gaskiya da juna ko a zauna da irin wannan kulle-kullen. Wa anna kitman al-haqqi ma'asiyah.
Ɓoye gaskiya saɓo ne. Wahum ma'a dhalika katamuhu. Duk da wannan suka je suka ɓoye. Thumma allaka fi sha'anil qiblati. Daga nan Allah ya daɗa ratayo wani bayani a game da alƙibla. Alƙibla sha'anil qiblati at-tawjihatul atiya, wasu fiskantarwa da suke zuwa, wasu faɗakarwoyi da suke zuwa akan magana ita dai wannan alƙibla. Duk abu mai mahimmanci za ga ana maimaita shi, ana akkada shi, ana tabbatar da abin nan ɗinsa. Saɓanin jahilai, na faɗi ɗaya wuce an gama wannan, me kuma za a ji a nema? Sai baka shirya aiki za ka yi ba. Inda aiki za ka yi, kana zuwa kan aiki za ka da malmale, to ai kaga ba kaza, to ai kaga ban san kaza ba, to ai kaga ba. Amma abin da duk aka sa ka za ka yi aiki da shi, dole ka dinga tantance shi, ya lamarin yake, ta ina ya zo, me zai ɓata shi, ya adadin yinsa, ya sifar yadda ake yinsa, gashi nan dai ana ta'akkada ta. Faqala aya ta 147, hadha allazi anta alaihi alhaq. Wannan abun da kake kansa ɗin nan, wato addinin musulunci, ko wannan kiblan khassa, ko kuma am tsarin wannan musulunci da kake kai, ka'inan min rabbika, daga Ubangijinka. Rike da kyau, wai surutu mai surutu ba ana ta hayaniya ba, ya aka yi da suna kallon kaza, a yanzu sun koma suna kaza, ga menene ga menene, lamarin hatta sa mu'minai sun girgiza. Sun girgiza ce ga mutumin naku, ni mun kasa ganin yadda harkan wannan mutumin yake. Mun bi shi kaga saboda Allawa ne, mun yi kaza wata kaza, sannan gashi ya dawo an koma ga kai, zai yi dai bai ma san me yake yi ba. Da can don me ga Ka'aban ya samu muke fuskantar alƙibla? Gashi yanzu mun koma nan alƙiblan, gashi gashi gashi, musulmi zaka je na faɗin wannan magana. Munafukai. Ba fa wai jama'an nan na annabi gaba ɗaya yana faɗi, eh haka ne. Yana ce a bari, mun bari, akwai su amma matsiyata na ciki. Yadda ka san za a gaya maka magana a yau, a fita waje a warware ta, ta yaɗu a gari a warware ta. Imma a ba da ita ba yadda take ba, wa imma a ƙaƙule wani abu na alheri a ciki, wa imma a kumbura ta har yadda za ta yi abu na haka za ga an ɓata ta. Wannan kada ya sa ka bar magana. Daidai ɗin kana tare da shi, abun da suka tara baka tare da shi, domin Allah na nan ya hukimu ayati, zai bayyana su. Wannan abun da kake kai ɗin nan alhaqqu muka'inan min rabbika fala takunanna minal mumtarin. Subhanallah. In ka ji wannan magana, in dai kana tadabburi, ka san annabi ya shiga wani hali. Kada ka zama cikin masu shakka. Wallahi ina jin kila bala'i bai taɓa shigar ka ba. Abun da ka sani ne mai zama ma matsala. To ni ba ga ni sai ka wani lokaci idan abu ya yawa ka zo ka ce to ni da na karanta aya ga bayanin wannan abu, mutane ba haka suke yi ba. Na yi musu magana sun taso min. To ku gyara min wannan ɗin nan, ina aka samu wannan ɗin nan? A ba ka ganin sun tuni aka ake yi. Shajibun amurko. Babu a sai ka koma kai sai ga mutum ya ajiye karatunsa. Na sha tattara karatu na in ajiye mas'alar, na karanta ta, na tambaya, na tabbatar da ita. Idan mutane suka yi camin aka yin jin tambayi malam, ce Allah ga wata malam, me hukuncin kaza? In ɗauka ni ban ma san komai a kai ba. Ya ce Amadu, tunda in ya ji ni da wannan tambayin ya sa koyi abin da kawo ni. Sai ya jinjina ya kira ni irin kiran da ake min a gida. Ahmadu, kaza kaza shi yayi kaza, kaza kaza shi yayi kaza. Ya ɗauko tun yana magana zan ji haushin maganar da ke ji. Ya yi faɗo ta daidai yadda na santa. To malam, me isa mutane yanzu ba a kai in kai musu magana a kai ba za su bi ba? Sai ce Ahmadu, duk abin da aka karanta ake aiki da shi haka yake. Wannan ita ce gaskiya. Ne to Allah ya sauƙaƙe. Yan kwaso littattafai nan ɗora. Ni dai na ga ya fili.
Ya fi ni a komai da komai, amma ga abin da ya ce mai akan matsala. Ya maimaita min abin da nake kai, in ce to ba komai. Na gane. To kaga irin wannan kaji aka hatta kai annabi ana cewa kada ka kasance minal mumtari. Yau shi annabi zai yi shakka. Amma fa dukan ya kai duka. Ashakina fihi, masu shakka kan abin da aka kawo ma. Ai la takunanna, dubi hadda wani taukidi min hadha an-naw. Wato addinin musulunci akwai aiki. Allah ya wani lokaci dukan magana ya fi dukan jiki. In aka kwakwaɗe ka ka faffasa ma abin da aka faffasa ma, ka sha ka koma lungu sai ka jinya abunka sai ka warware. Amma in aka gasa maka wata magana, malam, sai ka je gida ka kasa bacci. Ka bar garin ka kasa. Fa huwa ablagu min la tamtari. Tamtarunna ya fi kai mutuƙa min la tamtari.
Misali yanzu mutum ya je ya yana karatu, wani ya kawo maganganu daban-daban, kuma ya ce ya haka su sa mutum shakka kenan abu da na gane, to mutum ya tsaya kan abu da yana da yaƙini.
Eh, ya ɗauko maganganun su sai duba ya gani. Wannan ya ce kaza, amma tsakanin da Allah wannan ba haka ake. Ga dalili, ga dalili. Wannan ya ce kaza, ga yadda wannan magana take. Ya ɗauko maganganun malamai, kamar misali ba ka da lafiya, ka duba wannan likita ya duba ka, wancan ya duba ka, ba dole yanzu ka nemi ƙwararren likita ba. Saboda kanan ka samu ƙwararren nan ka tsaya a kai ka duba, kai ma karan kanka ka san ɓangaren magungunan irin abin da Allah ya sanar da kai. Lalle wannan shine yaƙini, sai ka riƙe abin ka kai shiru. Ba wai don an yi musu ba, wannan ya ce wannan ba ka tarkata maganan ka ba, ta ka bi ta ka haka ga yadda take. Tunda ku ga haka take, wa'annan na san ba masu mai ne ba, annabi ne masu ne. In ma ma'asumanci za a samu, wa'annan ba za su kai masu irin wa'annan ba. Ya za a ga abin da an yi shi a zamanin annabi kaza, a zamanin sahabbansa kaza, a zamanin tabi'ansa kaza, a zamanin kaza ɗinsa ta yau ka bullo daga laburare ka ce a'a kai ka gano ba haka ne ba, ga yadda take, ko kallon shi kai sai ka kun yi saɓani da su, amma na fi nutsuwa in bi su, ba in bi ka ba. Umar dan Khattab ya yi tarawihi 11, ya yi 12, ya yi 23, ya yi 30 da kaza. Sai wani ta sai ce duk wannan ya saba sunna. Annabi bai daɗawa da Ramadana da ba Ramadana ba akan raka'a 11. To ya zaka ce masa? Ya ɗauko wannan sai ya ce maka kana Rasulullahi. Hadisin Aisha. Kana fi'ilu ne. Malamai sun yi magana fi'ilu bai kai kaulu ba. An tambayi annabi ya sallar dare, ya ce masana. Masana. In ka ji tsoron alfijir kai nafila. Ina adadi ya zo nan? Wannan kana ai na ga annabi ya kasance, kai ka ga haka, kila wani ya ga saɓani abin da ka gani. Ai kai ba takalmin annabi ne ba, bal ko takalmi wata zai tafiya ba takalmi. Ba kai ne ran annabi ne, ba ran annabi ne kai ba, ta inda duk annabi shiga tare kuka shiga. Kaga ka ga wani ba ga wani ba. Don haka amalu bai kai ƙarfin kala ba. Da ka sai ka ce to je ka. Ni yanzu ka ba ma zan yi gaddama da kai ba, tunda ka san wannan wancan ka soke, ba ma zan yi gaddama da kai ba. Kun yi saɓani da kai da Umar dan Khattab. Umar ya yi kuskure, kai ka yi daidai. Ko malaminka na laburare ya yi daidai, annabi Umar ya yi kuskure. Amma mu ko kuma ni zan ci gaba da bin na Umaru, tunda na fi nutsuwa da shi. Wancan naka da malaminka wanda kuka gano, ku je ku ci gaba da yi, Allah ya ba ku aljanna. Amma ni ma in ka ga dama ka ce Allah ya bani aljanna, amma ni na nitsu mutu inda Umaru ya mutu. Umaru nan khalifa ne, ba shi kaɗai hukunci ba, a gaban jama'a yake yin irin wannan, a gaban sahabbai, yadda sahabban nan suke son annabi, inda kuskure ne take da sun ce Umaru ya yi kuskure. Abin da bai kai wannan ba sun tsaya sun yi magana. Riga ya daɗa, Yadi biyu ya haɗa ya sa da ya ce isma'u wa ati'u, suka ce la nasma'u wa la nati'u. Aliyu, la nasma'u wa la nati'uka. Limaza? Indana thawbun thawbun wa indaka thawbani. Kaifa nuti'uka? Wannan kawai shine ko ana da riga biyu, ni ɗaya ɗaya, ni ina da guda ɗaya, shine za ba za ku bi ni ba. Ce to ba ku Abdullahi dan Umaru. Abdullahi dan Umar ce ka yi bayanin kayan babanka yadda aka yi samu biyu. Sai ce jama'a kun san Umaru dogo ne, Umaru na da ƙiba, kaya ɗaya ba zai masa ba. Sai na ɗauki nawa na bashi ya haɗa, ya ɗinka ya sa. Wata ya zauna ya ce ka yi magana muna ji, ka ba mu umarni mu aikata, ka ce mu tsaya mu tsaya, ka ce mu bi mu tashi mu bi, faɗi duk abin da za ka faɗi muna bayan ka. Shi ne wanda zai zo ya ƙara sallah ya ƙara addini ya ƙyale shi. Sai haba, in kana da falsafa ai kuma mana da falsafa. Kawai don neman wata fitina, don neman ta da zaune tsaye. Sha. Kuma maganar nan ba mutum ɗaya ne ba, kusan za a ce wannan al'umman sahabbai ne, tunda a gabansu aka yi, wanda bai zo ba ma ba ya ji labari an yi. Kuma waɗanda suka wuce suka yi tarawihin nan jigajigan ne. To Ubayy ibn Ka'ab, irin su Abdullahi, su da me Tamimu Dari, irin su wane ne wanda suka zo suna suka tsaya suka yi wannan tarawihi. Sanda kawai kai kace wannan in an yi an azabtar da jiki, an yi kuskure.
Amma shi ai yana da kyau da aka ce mai koyi da su, amma shi mai kyau ba a ce a koyi da shi.
Ba ji akwai da shi ba, ba shi ne aka ce kun yi saɓani da kai da shi, mai bin kai bi, ba kai ba fa, mai bin sa ya bi shi. Amma mu za mu zauna mu ci gaba da yin na Umar ɗin nan. Sannan kuma shi wanda ya zauna ya sa duk hadisi da ya sa sai ya tsaya ya yi nafila. Shekaransa 40 yana nasa bincike, kai ko kila mako ɗaya ne. To haka, to saboda kan yi wanda ka saurari shi, yi ta bayaninsa. Ko wanda zai zo ya same ka ce cewa rawani, wani jahili fa yanzu zai ce wannan rawanin sunna ne. To wannan al'ada ce in ji ka. In ɗan duniyan da ke ɗan duniya ne, kai ma in kana so sai ka gyara masa kalma ɗaya. Wannan rawanin jahili ne, ba sunna ne ba, al'ada ne. Domin gaskiyar Najeriya fesin kaf tafi. To daga nan a sa fesin kaf tafi rawani, amma ni zan ci gaba da sa rawani. Annabi ya sa shi al'ada, ya ce a sa shi a magananka, amma kai kuma bature ya ce fesin kaf sunna ne, ka ɗauki fesin kaf ɗin nan sunna ne, za ka je aljanna da ita, don haka nan ka je. In wanda za ku iya gaba da gaba ne da shi. In kuma malamin ka ne zai kai shiru ka ce fesin kaf ce sunna, ka bar shi yana waye mai wannan magana, waye mai wannan magana, ka gan shi ɗan boko haram ne, ɗan kaza ne, ɗan kaza ne, menene menene. Ce to ni na ce abin da ce za a bi da wani duk kotun da za a je a je a zauna, ga abin da na ce kaza. Ni kuma na fassara masa lazimi, to ai bai ce fesin kafta bai ce lazimi. Lazimi ta lazimi za ka samu su lazimin magana shi ne wancan, kuma lazimi ne mai ƙarfi, tunda haka iya zagin rawani, ka ɓata rawani, to ko ka yabi fesin kaf. Shikenan a je a hau duk inda za a hau. In ma sun tarkata sun je sun kulle ka sun yi mai ka haƙura. Ka samu darajar da za a kulle ka akan bin Allah, ka samu darajar da za a kulle ka akan bin manzon Allah. Yi gala ne kamanta. In sun gama kulle ka, ka ce Allah ya bani ikon jurewa, makullin ku jefa a teku. Jirgi ma ya faɗi a teku ya ɓata. Jirgin ruwa yaushe ne ma ina ba daɗe ba ba yi wani sabon jirgi gaba ɗaya da ya faɗa har yanzu ba san inda yake ba. Fati ya ɓata.
To da makullin ku kai shi teku. Ni nan wurin yayi. In kun ga dama ku bani abinci, in kun ga dama ku riƙe har an koma ga Ubangiji na. To da kanan kada kai shakka. In abu baka gane shi ba, zo ka ci gaba da tambaya, ka ci gaba da bincike har ka samu irin wannan yaƙinin. In ka samu wannan yaƙinin shi kenan kawai. Aya ta 148, walikullin wijhatun. Ma'ana likullin, kaga an faɗi. Faɗi wannan da aka yi akwai abin da aka cire. Tunda abin iwad ne anil mudafi ilaihi. Walikullin ma'ana walikulli fariqin min al-umami wijha. Kowanne jama'a suna da alƙiblar su. Kaga alƙiblar Yahudu ita ce kaza, hawansu. Alƙiblar Nasara ita ce kaza. Wannan na fuskantar rana, wannan na fuskantar dutse, sakhara, inda ake sa akwati. Kai kuma kana fuskantar Ka'aba da umarnin Allah. Wancan ainihin Bulus ya ce masu, ainihin Bulus ne mafarki ya ce ya sadu da Annabi Isa Yesu, Yesu ya ce tauraron nan mutumin kirki yana so na, yana son kaza, ina kawo min gaisuwan al'umma na, ka ce wa mutane su fuskance shi su dinga sallah. Kaga hawa ne. Wa'incan kuwa zunubansu da mai su akwati suke fuskanta asali su yi sallah. Wannan akwatin zunubi yasa aka yaƙe su, aka ɗauke akwatin, aka raba su da shi bat, aka ɓatar da shi. Shikenan suka dawo inda ake ɗora akwatin suke kalla su yi sallah. Me yasa kake ɗaukar nan? Saboda kanan kowanne suna da mafiskanta wijihati qibla, huwa al-fariqu muwalliha. Wannan jama'a suke fuskantar wurin. Muwalliha ay wajahahu bi nafsihi, shi ya zaba wa kansa muwalliha. Ay wa huwa muwalliha, kirkira ta yi, shi ya fuskance ta da kansa, wajhatun bi nafsihi fi salatihi. Yahudawa su suka kirkire nasu sakhara. Waye wa'incan kuwa Bulus ne ice musu ga alƙibla. Kaga su suka shi fuskantar da kansu da kansu, kai kuwa fa sa ka kai. Wa fi qira'ati wallaha ay ma'murun bit tawajjuhi ilaiha. Amma na Annabi Muhammadu Allah ne ya umarce shi. Wannan fa shine a baje, idan aka baje a zaɓi gaskiya. Gadan Yahudawa akwatin aka rasa, sai aka je ana kallon, ana sallah, ana fuskantar dutsen da ake ajiye akwati. Wancan shehinsu ne mafarki a fuskanci rana, suka ci gaba da fuskantar rana. Wannan ko Annabi Muhammadu ya aka yi? Allah ya umarce shi. Ko haisu ma kuntum fawallu wujuhakum shatar al-masjid al-haram. To saboda kana jama'a ku zabi gaskiya. Fastabiqul khaira, ku yi riƙe ka abin da ke alheri. Wanne ne yafi? Na manzon Allah fuskantar Ka'aba, wannan shi yafi, tana nan inda take. Ka'aban nan da ya fuskanta tana nan. Saboda haka nan fastabiqul khair, ku yi riƙe riken shiga musulunci, kada a riga ku. Kai kuma da kake riƙe da shi, riƙe gam, ba wani abu a wurin Ahlul kitabi da kake da bukatarsa a duniya ko kake da bukatarsa a lahira, ba su da komai. Za ka mamurin bi tawajjuhi fastabiqul khair ay badiru ila ta'ati, ku yi rige rige zuwa ga da'a ga wanda ke kyakkyawa wa qabuliha. Aina ma takunu ya'ti bikum Allah. Duk anda kuka kasance fa jama'a, ainihin ya'ti Allahu bikum, Allah zai zo da ku. Duk anda kuke Allah zai zo da ku. Nan ne wurin kawo hikayan nan wanda ya tara ‘ya'yansa, ya ce jama'a ‘Ya'yana kai, ba jama'a ne ba, ‘ya'yana, zallan ‘ya'yana. Me kuka ɗauke ni? Suka ce uba na ƙwarai. Duk abin da uba ke wa ‘ya'ya to ka yi mana. Sai ce to ina roƙonku abu ɗaya. Shi ne ni ba mutumin kirki ne ba. Idan na mutu na je gaban Allah, Allah zai ɗanɗana min azaba. To ga wata dubara da zan yi, kuma ko za ku yi min ita. Idan na mutu ku kyafe nama na ya ƙone ya zama gawayi. Ku ɗauki wannan gawayin ɗin ku niƙe shi ya zama toka. Ku rufe ku riƙe tokan nan a laida ku raba ta biyu. In Allah kai mu iska ta taso, to ku tafi da rabin can cikin saharar da kuka sani ita ce babba, ku watsa ta ciki. Saura kuwa wannan rabin ɗin ba nemi ma'aikatan ruwa su shiga can cikin ruwa iya inda kuke iya zuwa a cikin ruwa, ku watsa ta wurin. Don in Allah ya kama ni zan sha wahala. Saboda ka haka kuwa ai kaga shi kenan ba za a tashe ni ba. Suna gama aikatawa sai gashi Allah ya taro wacce tokar ta sahara, ya taro wacce tokan ta cikin tsakiyar teku, kamar yadda Annabi Ibrahim aka yi da tsuntsaye. Ya kirɓa ya daka ya ware, amma da ya kira su kowanne sai fito dawo inda ke. Saboda kana sai ga mutum kul a gaban Allah. Haka ce tashi, ya tashi. Ya tsoro tsoro. Ka san inda kake nan? Shi a'a, to ni ne Allah. A gaba na kake. Yaya gudunka? Me ya kai ka da aikata wannan? Ya ce Allah, tsoronka ya sa. In na shiga hannunka na saba ma. Za ka yi min abun da ya dace da ni. Ni mara gaskiya ne. Sai ka ce to je ka, an gafarta maka. To ka kuwa ainihin aina ma takunu ya bikum Allah. Duk inda kuka kasance, duk dabarar da za ka yi, to ko Allah zai taho da kai. Inda za a yi ta ƙonawa har to kama ta ƙone. Ko a ce dabbar daji ta cinye ka, jikin da menene, wani ya zama kashi, wani ya zama gashi, wani ya shiga cikin kaza ya zama kaza, wata dabbar ma wata dabbar ta zo ta cinye ta, ita ma wabin ya zama kaza. In Allah ya tashi zai ciro kasonka daga wannan dabba da wanda ya shiga cikin waccan dabba ya zo ya tara ya lida da kai inda kake. Ba a gudu daga Allah sai dai a gudu a ce wajen Allah. Ba a gudu daga Allah sai dai a gudu a koma ga Allah. Wannan ya isa mutum ya wanke zuciyarsa. Ya ka yana ya wadatar yanzu mutum ce kai harkar nan ta yi ce. Kada mutum daman nan ta so ta masa, daman gata kar ta so ta mutum. Ai da mata kunu ya bikum Allah. Sai aka ƙara jami'an. Amma ba za ka dubi na ka ce kai amma fa jama'a nan da yawa. Wani da in ya dawo ne ya ce kai duka dukka Allah zai zo da su. Yajma'ukum yawmal qiyamah. Zai tattara ku ranar alƙiyama. Fa yujazikum bi a'malikum. Inna Allah ala kulli shay'in qadir.
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون.
Aya ta 149. Wa min haythu kharajta, duk inda ka fita ya Rasulallah, al'ummanka a ainihin suna koyi da kai ne. Fawalli wajhaka shatar al-masjidil haram, ka saita fiskanka tsakiyar masallaci mai alfarma. Wa haythu ma kuntum, ya mabiya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma duk inda kuka samu kanku. Na tsallake ku? To, na je 50. Ai magana ce a jujjone take. Lissafarin wa adarakatka salatul faridati. Duk na bar wannan inda tsaya kan aya. Duk inda ka fita tafiya, sallah ta same ka, sallah ta farilla ta same ka, fa walli wajhaka, ka juya fiskanka shatar al-masjidil haram. Wa innahu lal haqqu min rabbika. Wannan umarni gaskiya ne wallahi daga Ubangijinka tabaraka wa ta'ala. Wa mallahu bighafilin, Allah fa bai shagala ba amma ta'amaluna daga abin da kuke aikatawa. Bai shagala ba. Kaga maganan ɗazu da muka wanda muka buɗe ɗin nan, mutum ya zauna ya dinga kaza, wannan ya dinga kaza, duk abin da mutum yake, ba Yahude ko Kirista ko wani wannan, Allah na kallon shi, bai fa shagala daga gare shi ba. Shagala siffan mu ne gafala, amma ba siffan Allah ba daidai da monti bai kai bai ma siffatuwa, kawai dai a bashi Allah baya gafala. Ana karantawa bitta'i wa quri'a bil ya. Taqaddama mithluhu, kwatankwacin wannan ya gabata. Wa karrarahu li bayani tasawi hukumar safari wa gairihi. An yi bayani, an biyo shi ne da bayani daidaituwan tafiya da wurin tafiya. Duk inda aka je a yi san irin da a yi ijtihadin fiskantan alkibla. Aya 150 wa min kai ya dai lamarin nawa sabata kenan. Fil hadisi, ya tabbata a hadisin annabi alladhi akhrajahu al-Bukhari, hadisi na 403, wa Muslim, hadisi na 256. Labarin an Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma qala bainan nasu bi Quba, muna nan a tsakanin mu mutane na Quba a can, mu muna nan inda muke fi salati subhi, idh ja'ahum atin, sai ga mai zakwa ya zo musu, faqala inna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama qad unzila alaihi laylata qur'an wa qad umira an yastaqbila al-ka'bah fastaqbiluha wa kanat wujuhuhum ila ash-sham fastadaru ila al-ka'bah. Sai muna nan muna sallah asubahi, sai ga mai zakwa ya zo ya ce mana lalle mai bari a gama sallah, a ba za a bari ta huce ba. Kada unzila alaihi laila, an saukan masa daren nan da Qur'ani, tabbas an umurce shi an yastaqbil al-Ka'aba. Wannan shine labari. Umarni ku fiskance ta kuma ku juya. Wa kana wujuhuhum, lokacin fiskokinsu ila Sham, suna kallon Baitul Muqaddas, fastadaru ila al-Ka'aba, suka juya zuwa Ka'aba.
Warad wannan ba yanzu ba. Go. Ha aya ta 150. Wa min haythu kharajta, duk inda ka fita, fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Kamar waccan. Wa haythu ma kuntum, kuma al'umman annabi Muhammadu, duk anda kuke, fa wallu wujuhakum shatara. Karrarahu littakidi. Kaga fa'idan maimaitawa. Shi gara duk magana mai mahimmanci ana maimaita ta, ana sake faɗinta. Karatun da aka yi ba a akkada shi haka ba, haka kusan yake tafiya haba a mansura. Da ka kawo mas'ala 50, ba wanda ka tantance ɗau guda ɗaya. Sai a tattake ta, sai a yi bayaninta, sai a yi kaza ɗinta, ayoyinta a kawo in akwai, hadisanta a kawo aƙalla in akwai, bayaninta a zo a yi bayaninta, a kawo maganan fa'idanta, a zo da illolinta, a kawo ga yadda za a yi ta, a kawo ga ainihin asarin alheri da take haifarwa, ga asarin sharri idan ba a bi ta ba wanda zai dawo baya. Kai hatta ma a rabbaɗa shi, kun ga alaƙa da wannan maganan yanzu da ba mu aikata ta, kusan yawanci shine dalilin matsaloli da muka shiga ciki. Ai kun ga kaza, kun ga kaza, to Yahuda da suka yi kaza ga abin da ya same su, ba ku ganin ga kwatankwacin abin yanzu a jikinmu? Ai kaga ya fi auce in jahili faɗi wannan magana sai ka bashi, amma in masani ne ya faɗi wannan magana bai san a tattake laifinsa ya fito. Shi ya tsaya akan kalman gam, ya riƙe wannan kalman a yi a gama. Idan ka tafi kana bayani yadda abun ya faɗaɗa, yadda abun yana so, sai ka ga ya koma baya ma. Irinsa ne za ka ga an gama wannan maganan, kana tsayawa sai tambayo ka kalman baya, ya tabbatar maka ba tare da kai yake ba, bai ma yadda shi ɗalibinka ne ba. Inda abun ana tantancewa ire-iren su zaka ce to da Allah wani kaga dai mun yi saɓani a fahimta, to sai ka je ka samu irin inda ka ɗauko fahimtar can da aka ka dinga zuwa wurin karatu, za ka fi amfana tsakani da Allah. Amma ni ba za ka fahimce ni ba, saboda baka yadda ma ina yin abin da nake ba, ka tafi ka nemi wancan. Tun da kai ka dubi Allah ma yadda yake tsari. Ta bakin ainihin babanka ba ya ce da aka ce Imamu Ahmad bai taɓa karantar da wani wa'azi daga wani wa'azi ba in ba a takarda ba. Ya ce ashe ana rubutawa? Ha Imamu Ahmad ga ƙwaƙwalwa, ga menene, ga baiwa ta hadda, amma duk abin da zai tun da yake a duniya sai ya rubuta abin da yake a kai. Ga Ƙur'anin nan shirye akan, ga hadisan manzon Allah sama da miliyan ke kwance cikin kwakwalwarsa, zai kawo kowanne yayin da ya ga dama, amma duk abin da zai sai ya rubuta. To sai ga wani ya tsaya akan mimbari yana cewa in ya kamo nan, ya kamo nan, ya kamo nan, ya kamo nan, shi kenan sai ya je ya watsa. Wannan shi ne ilimi. Ko kuma kamar yadda yan jaridu ke kasan yanzu masu ba da labarai ba sa dubawa. Dama ya riga ya haddace, to ai me ma za a yi? Ambaliyan ruwa aka yi. Shi ke na zo ya zauna ina yawo a ɗan dandalin da aka yi a sai yau Kinkino an yi ambaliyan ruwa domin akwai wata makaranta ma an haɗa da ita, menene ma an yi da ita, ɗalibai guda kaza dai Allah ya sa babu wani ɗalibin da ya dulmuya, ga yadda abin ya gudana, sai ya ɗauke kai sai ya saka hoto. Ta sakamakon haka kun san akwai gada can a gaba, abun nan ya illanta hatta gada, saboda ruwan nan ambaliyan nan ya ka gadan ma wacce take gaba da Kinkino din na ita ma ruwa ya riga ya wuce da ita, wurin nan sai dai gurbi, saboda an yi asarar rayuka kaza masu kama da kaza masu ina yawo fa ina abun nan ɗansa, sai sun wuce su rubuta sai abu. To ga abu ka gan shi ba za ka yi ba da labarinsa ba, ai wannan ba ilimi ne ba. Shikenan sai a nuno gadan, a nuno ga ta kan tirela can ta kafe, sai tsuliyar ta koma sama, ga can an yi kaza, ga menene an yi kaza, shikenan sai koma. To kuma haka nan ma a Kano ga abin da ya auku a Bagauda, shi ma menene, shi ma menene, dama duk hotunan an riga an tara. Haka suke so a mayar da Alkur'ani. Ai ba ɗaya ba ne ba.
Wannan labari ba ilimi ne ba. Ai ba ka haɗa a ce maka wannan injiniya ne na aune-aune na gwaje-gwaje, ko sai ya kalla. Kai ko ka kalla ba ka iya gane ba, ko ka yi turancin ka kalla ba ka iya gane ba. Nan sakwaya kaza ne, sakwaya kaza, shi eh kaza, wannan dole ne shi eh kaza, shi eh kaza. Haka za su yi ta yaran su, sakwaya kaza, sakwaya kaza, mita kaza, mita kaza, santimi, ai nan an kaza, ai nan menene aka, sai dai iso iso suke fahimtar junansu. Ilimi ne shi. Wuta ilimi ne irin wanda yake dole yadda sai an tattake shi, sai abin da a ce komai a yi shi da ka baya bayuwa. Ba ka samun lauya yi komai nashi da ka. Dole sai ka tar da shi duk halin da ake cikin nan da lodin takardu, kwamfuta ma ba ta wadatar da shi. In yayi haka yayi haka, sai ga wata shari'a ba shigar da ita ba, ga wata shari'a ta ai ba sa ta kwamfutan ba, ga waccan ko ka duba ba za ka samu wata ba. Dole abin da ka tara a tare da kai ɗinan shine na mutane daban-daban, shine ilimi. Saboda haka nan duk abu mai mahimmanci za ka ana maimaita shi, ana akkada shi, ana dandake shi, saboda menene? Wani in ya zo ce wannan abu ba a hana ba, ce kai duk wannan lugudan da aka yi. Karrarahu litta'kidi anna hadhihi alwaqi'a awwal waqi'a, ita ce farkon matsala allati zahara fiha nuskhu, wanda aka samu goge shari'a aka kawo wata maimakonta fi shar'ina. Fa awwalu ma nusikha huwa al-qibla. Farkon abun da aka fara gogewa shi ne al-qibla. Fada'atil haja, don haka buƙata ta nemi ila takrari li ajali ta'kidi, saboda karfafawa, wa taqariri wa izalati shubuhati, da kawar da shubuhohi. Akwai na ko amma ba zai karanta ba, sai dai mu kai inda full stop yake. Wannan kuma ba za ta biya mana buƙata ba. Li Allah ya kuna li nasi, ay yahudu da nasara aw al mushrikina alaikum hujja, li Allah ya kuna lil Yahudi hujjatun alaikum kenan. Ay mujadala fi tawalli ila ghairihi, ay linanfiya, don mu kore mujadalatahum lakum, mujadalan su gare ku. Min qawlil yahud, na maganganun Yahudawa, ya jahadu dinana wa yattabi'u qiblatana. Farko kenan. Yayin da ake kallon Baitul Muqaddas suka tafi ce aha, a kwana tashi za a dawo gare mu ma. Ina karyata addini mu kuma sannan ina bi mana alqibla lokacin da ake kallon Baitul Muqaddas. Wannan abu dole yi muku nauyi. To ya Rasulullahi, da mu da Yahudawa nan duk ɗaya ne muke. To yaya aka yi, yaya aka yi? Wa qaulul mushrikina, su kuma can mushrikai su ma suka kafa tasu kasuwa, wato annamimanci kenan ko giba. A ina za mu sashi? Ai kusan duka. Kaga annamimanci, kaga ana ne, kaga annamimanci ba haɗa faɗa ba ko? To kaga wa'anda aka haɗa faɗa aka zo aka same su aka ce masu gafa abin da yake yi, kaga ina zage mu, yana bin alƙiblar mu, kaga da ce to ko rabu da shi, ba gaskiya ke ba, kaga ya zama annabimanci. Giba kuma sannan suna ɓata annabi shi kaɗai kansa, yana nuna bai ma san me yake ba, zai faɗi wannan yau gobe koma wancan. Sannan hasada ma na ciki, baƙin ciki ya za a yi wannan a samu a kore jama'a daga gare shi, a kore annabtakar daga gare shi, duk ya haɗa sharri nan wurin ɗin. Dinana wa yattabi qiblatana, can ga kuma nasu mushrikai, wa qaulul mushrikina yadda'i millata Ibrahim. Ba nan yake ce mana yana bin kudurin Annabi Ibrahim ba, shi jika ne na Annabi Ibrahim, wa yukhalifu qiblatahu, ya bar alqiblan Annabi Ibrahim. To ya zai mutum mugu sun sa annabi ya tsaka nan. Yahudawa maimakon su gode ce gaskiya ne, wannan ya nuna annabi ne, gashi ya fi kusa da Annabi Musa, ya fi kusa da Annabi Isa. Maimakon su yi haka, a'a, sai suka fara ɓatan shi. Su kuma wa'incan ani ina bin Annabi Ibrahim, ga gumaka a ciki, ya bari ya shi ma suka tsaya akan haka. Sai gashi ya dawo.
Da ya dawo Ka'aba nan ma sai suka canza magana. Ya kiristoci can suna ya koma iyaye da kakanni. Nan kuma suka koma su koma sai ya bi gumakanmu. To ku ɗauko mana na farko ku. A ina inda ya taso? Huwa al-qibla ko? Awwalu ma nusika huwa al-qibla. Yace warada fil hadisi alladhi akhrajahu al-hakim fil mustadrak. Hadisi na 360. Wal Baghdadi fi an-nasikh wal mansukh fil Qur'an al-aziz. Shi wannan shafi 21. An Ibn Abbas radiyallahu anhu قال أول ما نسخ من القرآن، فرقم أبن دا أكا غوجي daga cikin Alqur'ani fi ma dhukira lana, ga abun da aka faɗa mana, malaman mu suka faɗa mana, wallahu alam, sha'anul qibla shine mas'ala ta farko. قال الله ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله. Lillahi al-mashriqu, gabacin duniya na Allah ne, yammacin duniya ma na shi ne. Duk inda ice a fuskanta a nan wurin umarnin Allah na nan. Fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Lamarin ba kallon alƙibla ne ba, ba kallon gabas ne ba, ba kallon yamma ne ba, a'a, umurni ake ne ba. Me Allah yi umurni? Saboda kana haka ina ma ne wurin wala bashar ay fastaqbala rasulullahi fa salla. Annabi ya fiskanta yayi sallah na hawa baitul muqaddas wa taraka al-bait al-atiq. Da farko yana fiskantar su duka. Fa qala Allah ta'ala sayaqulu sufaha'u minan nas. Wawaye zaka ji suna cewa ainihin minan nas nan Yahudawa ne. Ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Me juyo da su daga wacce alƙibla tun da a farko Ka'aba yake kallo. Ya'anuna baitul muqaddas. Fanasakhaha, aka goge, fasarrafahu Allah, Allah ya juya shi ila baitul atiq. Faqala wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al masjidil haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara. Wa qala al hakim hadha hadithun sahihun ala shart shaykhaini wa lam yukhrijahu bi hadhihi siyaqa. Amma bai fito da hadisin da wannan jerin ba. Sadaka nan wannan naharu ma na saka awwalul qibla, kuma mun ga dalili da sauransu. Can inda muka sake tsayawa aka ce wa yukhalifu qiblatana. Shi ma aka ce unzur anwaru tanzili wa asrari ta'wili tafsirul Baidawi juz'i na 113 wa safwatu tafasiri juz'i na 1 aya kuma 92. Shikenan wannan shafuffuka ne. A illal ladhina zalamu minhum, sai wanda suka yi zalunci daga cikinsu bil inadi, zaluncin da suka yi don taurin kai. Fa innahum yaquluna ma tahawwala ilaiha illa mailan ila dini abaihi. Ai bai juya zuwa Ka'aba ba illa karkata ga addinin iyayensa, wato gumaka kenan. Wal istithna'u muttasilun wal ma'ana la yakunu li ahadin alaikum kalamun, ba wanda zai zama yana da abun cewa akan ku illa kalamu ha'ula'i fala takshawhu. Da haka ku ji tsoron su, ba abin da za su yi. La takhafu ainihin jidalahum, kada ku ji tsoron gaddaddamin su fit tawalli ilaiha wakshawni, ku ji tsoron na ni kadai. Duk abin da za ka kama Allah, ka ji tsoron Allah. Allah ke da wuta da aljanna. Bimtithali amri ala bimtithali amri. Qala Ali radiyallahu anhu tamamun ni'mati al-maut fi ala al-islam. Cikatun musulunci, mutum ya mutu akan musulunci ko ni'ima. Ni'ima ta cika, mutum ya cika da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Amma fa bi huduril qalbi, ba faɗinta da al'ada ba. Al'ada zaka la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ga al'ada ne. Amma ka halarto da girman Allah, ka kawo girman Allah a dake, ka jaddada masa baka da wani abin bauta sai shi. Sannan zuciyarka tana ta farfasa. To wannan akwai da haruko.
بامتثال أمر.
Bimtithali ana ka gan shi?
ولأتم
Bimtithali amri. Amma na yi wali utimma. Na gane dai na ce me na tsallake a ciki. A na karanta wakshauri. Na ji inda na shiga wakshauri. Bimtithali amri dai shine ainihin aiwatar da umarni na wali utimma ko atafun ala kaza, wannan atafu ban yi shi ba. Li Allah yakuna ni'mati alaikum. Li Allah yakuna ni'mati alaikum. Can ainihin wakshauni wali utimma, wali uti ai labari bayani ma yake kamar nahawun wurin yake. Wali utimma ni'mati alaikum. Ba kaza zuwa ƙarshe cewar wali utimma ɗin nan atafun ne ala li Allah yakuna, li Allah yakuna. Wancan fala takshawhum ko wakshawni sai ya zama wali utimma ni'mati alaikum. Kaga wannan li Allah ai wani abu ne aka kawo shi saboda atafi ne akan kaza, amma asalin maganan a ainihin shine fala takshawhum wakshawni. Ko don in kun ji tsoro na wali utimma ni'mati alaikum, don cika ni'ima na akan ku. Wancan abin ni'mati alaikum fil hidayati ila ma'alimi dinikum, shiriya zuwa ga ainihin alamomin addinin ku. Qala Ali radiyallahu anhu tamamun ni'mati al-mautu ala al-islam. Naharu yana cewa unzur tafsirul Bagawi. Wa qad da'a nabiyullah Yusuf, annabin Allah Yusuf ya yi du'a'i musamman akan mutum ya gama ya cika da addinin musulunci din. Duk abin da za a yi ka samu ka cika da musulunci. Kuma yadda na gaya muku, a cika da la ilaha illallah ba tsoron kalmomin ba, la budda bi huduril qalbi, dole sai da kawo Allah a zuci sannan mutum zai jaddada masa imani. To ga du'a'in Annabi Yusuf, nabiyullahi Yusuf bi husnul khatima, cewar Allah ya bashi kyakkyawar cikawa. Kama ja'a fi qaulihi ta'ala rabbi qad ataitani min al-mulki. Kaga wannan ɗaya kenan. Ubangiji ka bani mulki. Wa allamtani min ta'wil al-ahadisi, ka sanar da ni fassaran ainihin maganganu. Fatira samawati wal ardi, kaga wannan girmama Allah ne, mahalicin sammai da ƙasa. Anta waliyyi fid dunya wal akhirah. Tawaffani musliman, ka cika min ina musulmi. Wa alhiqni bis salihin. Kaga cikatun maganan Aliyu ko maganan Aliyu da ya ce tamamun ni'imati al-mautu alal Islami. Wa qad awsa khalilur rahmani banihi, haka Ibrahimu alaihi salatu wassalam yayi wasiya wa 'ya'yan shi biltizamil islam ila al-mamati. Wa kadhalika nabiyullahi Yaqub, shi ma ya irin wannan wasiya alaihi salam. Kama jaa fi qawlihi ta'ala wa wassa biha Ibrahimu bani. Hakanan Ibrahimu yayi wasiya da wannan ƙuduri wa ‘ya'yansa. Wa Yaqub, Yaqubu ma yayi wasiya wa ‘ya'yansa cikawa da musulunci. Ya baniya inna Allah astafa lakum ad-dina. ‘Ya'yana, Allah ya zaɓa maku addini. Fala tamutunna, kada ku mutu illa wa antum muslimun. Wa qala Allah ta'ala ya Ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kaga duk dai maganan Aliyu can ne. Tamamun ni'imati al-mautu alal Islami. Wa fil hadithi alladhi akhrajahu Muslim fi sahihihi, hadisi na 2877. An Jabir bin Abdullah al-Ansari قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل موته ب3 أيام, kafin ya cika da kwana 3, ya ƙulu: la yamutunna ahadukum, kada ɗayanku ya cika, illa wa huwa yuhsinu dhanna billahi azza wa jalla. Wa fil hadithi alladhi akhrajahu al-Bukhari, shi ko hadisi ne na 6268, wa Muslim hadisi na 94. An Abi Dharr radiyallahu anhu qala: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أتاني جبريل عليه السلام فبشرني أنه من مات من أمتك, وند إتكا دقا الأمك، لا يشرك بالله شيئا دخل الجنة. قلت: وإن زنا وإن سرق؟ Ko da ya yi zina ya yi sata, ko ta yi zina ta yi sata. Kala: wa in zana wa in saraka, ko da ya yi sata ya yi zina, ƙarshen ta dai makomansa aljanna, saboda mazinaci ba kafiri ba ne ba, ainihin mashayi ba barawo kai ba kafiri ba ne ba, illa dai macuci ne, ya cuci kansa da kansa. To wannan ainihin kenan. Sai mu koma inda muka taso. Ina ne inda aka taso? Wa fil hadisi dukhulul janna. A hadisi shiga aljanna. Tamamun ni'imati dukhulul jannati maimakon almautu alal Islami. Shi ma akwai naro warada fi hadisin sahihin isnadi akhrajahu at-Tirmidhi fi sunanihi, hadisi na 2793. An Mu'adh bin Jabal qala: sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam rajulan yad'u yaqulu: Allahumma inni as'aluka tamaman ni'ma. Allah, ina roƙonka cikaton ni'ima. Faqala: ayyu shay'in tamamun ni'ma? Qala: da'watu da'awtu biha. Roƙo ne na yi roƙo, arju biha alkhaira. Qala: fa inna min tamamin ni'mati dukhulul jannati wal fawzu, da ainihin tsallakewa minan nari, wata ya tsallake wuta bai shiga wuta ba. To na ga gaba ɗaya ma ya zo. A'a, akwai sauran aya. Wala allakum tahtadu ila alhaqi, don ku shirya zuwa ga gaskiya. Na gadan za a ajiye shi.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Malam, ba ka taɓa mutum maganar tarawih.
Maganan tarawihi
Tarawih. Akwai wasu da idan Ramadan ya kai 20 nan, aka ɗauki 21, idan aka ɗauki 21,
Eh. Nan. Eh.
sai su ce ba za su tarawih ba domin za su tashi da dare. Sai su sauran mutane, liman sai ya ce to wanda zai yi tashi dare su yanzu za su tashi dare, saboda haka daga sallar isha sun riƙe su kuma da daddare za su hau su wasu tufafi. Saboda haka waɗanda ba za su samu fitowa tufafi ba su suna iya su yi tarawih. Ana samun yaran mu da ko kuma dai waɗanda su suke ganin kawai wannan shine hanya da suke gani na gudanar da wayannan ibadu da cikin wannan wata na Ramadan.
Eh.
Wanda ce to ban sani ba, ƙarin bayani da za mu yi mana muna ta kawo abin da aka
To, Alhaji, abin magana guda ɗaya ce. Tarawihi fa ba farilla ba ne ba.
Hadda za a jingina wanda bai yi tarawihi ba zuwa ga wani mugun abu. Amma ibada ce wadda ake neman lada da ita, mustahabi ne, akwai lada. Ba ta da bambanci wa tarawihi da tahajjudi, duk ɗaya ne. Akwai wanda in Ramadanan ta zo ba ga can an cewa annabi da Ramadana da ba Ramadana ba bai wuce aka raka 11. Ashe kenan duka ɗaya ne. Illa wannan raka'a 11 nasa yana yin su kyawawa. Tunda akwai wanda kan karanta Qur'ani ma gaba ɗayansa da raka'a ɗaya. To ai kaga kenan ba wai wani abu ne haka ba, wannan nau'in rauni ne da mutane ke da shi. Ya ce in zai iya fitowa da daddare gaskiya ba zai iya tarawihin nan ba, don in yi tarawihin nan ba zai iya zuwa da daddare ba, sai ya zaɓi zai zo da daddare. In ya tafi kwanciyarsa ba komai. Wanda kuma ya ce gaskiya in na koma gida ba zan dawo ba, dawowa ta zai bani wahala, bari in yi tarawihi na, in yi sallan da ake yi a farko farkon nan. Shi ko liman dobul yake a shi. Shi ma in ya ga ba zai iya ba, ba farilla ne ba, yana iya fita ya zaɓi ɗaya. Amma da so samu ne ya haɗa duka. Sahabbai ya suke yi a huta da wannan maganan, haka suke yasa gaba ɗaya. Idan aka tashi ana sallah nan har da sanduna akan dogara. Ba a tashi tashi sai dab da sahur, ana sahur fa sahur fa, ana ce a ainihin masu yin abinci a yi maza maza kawo abinci. Saboda kada abin da ni ban ga wani rikici a cikin irin wannan abu ba. Inda rikici zai zo wanda ya ce in ka yi tarawihi ba za ka yi tahajjudi ba, shi ne rikici yake kansa. Kuma shi ɗin nan ya tsoma baki akan abin da bai san shi ba. Da ya kamata ya yi shiru ya fi masa alheri. Wanda za su yi tarawihi su wuce da tarawihi. Yau har akwai ƙari ma bayan tarawihi za mu zo mu yi tahajjudi. Za mu zo mu yi abin nan, duk sunan su tarawihin ne. Wasu kuma miƙewa za su daga gaba ɗaya. Wannan ni ban ga wani rikici a cikin wannan bai dai mai neman rikicin da ba can rikitacce. Ina fata ka gane. Farko dai ba farilla ne ba. Wanda bai yi ba gaba ɗaya ce shi ba zai tarawihin nan ba. Gaba ɗaya ba ce ga zanubinsa. Sai dai a tafi ga fiskan nasiha a ce amma ko kayan asarar lada da yawa. Tunda tarawih na yana da wani ladan da babu shi a sauran na filfil nan, babu su a sauran watanni. To ka gani wanda i daure ya kai kaza, wanda ya kaza, kowa bi kadari masa ta'anna. Daidai irin wahalan da kai ka tsaya a irin daidai irin ladanka. In ka ɗauki dare nan gaba kila kana tsammani ma kaza, in kai kayi daidai. Eh. Tun da mashkila za ka ga iske mutane ba su zuwa makaranta sai lokacin da aiki ya taso. A yanzu misali sallah ne misalin za a yi, ba za su zo karatun sallah ba, in aka zo kuma ana sallah sai su dinga yawan mutane baragada. Kowanne abu mu rayuwar mu ta musulmai kullum karatu ne, kullum menene mun iya wannan, mun shiga wancan, wancan karin bayaninsa ya zo, wannan wannan ga kaza, a kullum aiki ne. Da haka ba abin da zai zo ya rikitar da musulmi, sai dai shi ya rikitar da kansa. Can ya zauna bai zuwa makaranta, wani can ya kakaro yau asali mai tarawihi fa ba zai yi tahajjudi ba, tahajjudi daban tarawihi daban in ji ka. Amma duka ɗaya ne. Na filfilu da illa wannan ta ƙarshen dare ce, wannan ta farkon dare ce. Masu iyawa ma suna kwashewa duka. Kai yanzu bai saukan Ƙur'ani ya za a yi kullum zai sauka a ce maka har zai samu wani lokaci da zai huta. Ya ma samu ya kai labari. To haka. Allahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.